Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Buhari Awal Gazawa TV YouTube channel. To masu kallon da sauraron mu, a yau mun sake dawowa domin mu kawo muku ƙayataccen shirin namu na ra'ayin matasa. To shirin namu na yau ya ƙunshi ne dangance da wannan samarin wanda ya ce yana da masaniya akan mutanen da suke taimakawa 'yan ta'adda a jihar Tillaberi. To shirin namu na wannan mako mun yi bincike ne daga gidansu har zuwa kansa, saboda magana ce ya ɗauko wadda ta ɗauki hankalin al'umma baki ɗaya ta ƙasa. Sannan kuma mun samu haɗin kai na matasa da dama akwai wanda sun kashe kuɗaɗensu na mota domin su zo su kawo nasu gudunmawa domin mu kawo ƙarshen wannan lamarin. To ku biyo mu domin kallon wannan shirin na wannan mako. To masu kallon da sauraron mu, kun gama dai mun gayyato wannan bakon domin mu tattauna dangance da wannan samarin wanda ya ce yana da masaniya akan mutanen da suke taimakawa 'yan ta'adda. Amma kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, muna suka gabatar da kanka ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum, sunana Rabi'u Yahaya.
To masha Allah, Rabi'u Yahaya, Malam Rabi'u Yahaya. To wancan mako zai iya cewa mun gayyato ku ku biyu mun tattauna dangance da wannan gayen. Amma ina cewa mun yi tattauna ne dangance da shi saboda mu samu cikakken bayani a kansa. Saboda kuma da sauran al'umma baki ɗaya matasanmu. To kai me za ka iya cewa dangance da wannan bayanin yanzu?
Eh, gaskiya ne, can baya mun yi bayani bidiyo na farko don dai mu nemi haɗin kan matasa, haɗin kan hukuma da dai duka ƙasa baki ɗaya.
Na'am. Na'am, na'am.
Irin ƙungiyar farar hula, kowa dai da kowa wanda zai iya kawo taimako wanda dan yanzu ire-iren wa'anga ayyuka sun ba wai sai gwamnati ba.
Kowa da kowa matashi, na'am, na'am, wanda zai iya. Ba sai gwamnati ba, wannan gaskiya ya mun tsaya eh.
Mu da kanmu matasa mun iya yi ƙungiyoyi masu zaman kansu da abu ya taso kai tsaye cikin gidanmu, cikin unguwarmu, cikin garinmu, mu yi sauri kan hukuma ta san shi, mu mu san shi, in ya so mu je mu wallafa ma hukuma shi, in ya so ta ɗauki doka da hannunta.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne, kuma wanga bidiyo da muka saki, alhamdulillah, masha Allah, an gode ma Allah, matasa sun ba da haɗin kai fiye da yadda ba a zato ko a ce fiye da yadda ba a tunani. Dan ni ban yi tunanin haka an samu haɗin kai ba ma kamar haka, har muka samu wasu matasa bayan Allah suka ɓata lokacinsu, suka ɓata guzurinsu, suka tai daga gari zuwa gari, kuma daga nan cikin Libya duka dai sun mana bincike dukkanin yadda ya kamata dan dai a gano cikakken bayani.
Tabbas. Na'am. Ta ko'ina eh, domin a gano cikakken bayani.
To masha Allah, mun iya cewa an kawo ƙarshe ba a kawo ƙarshe ba.
Na'am, na'am. Mhm.
Yanzu abin da muke buƙata gare shi ko muke buƙata tun daga shi har zuwa 'yan uwan shi wanda ke cikin Libya da wanda ke cikin Nijar.
Mhm.
Kamar wannan mutane 10 da ya zana, na san daidai da za a yi da wuya ne a ce mutanen nan 10 ba su da ɗiya, ba su da yara maza kuma masu hankali masu wawai Allah hannan cikin Libya sai ka same shi, tunda inda muka bi diddigi a nan Libya ma yana tare da 'yan uwan shi, kuma cikin 'yan uwan shi yake zaune, ba ma a rasa haƙanin shi uwa ɗaya uba ɗaya.
Mhm. 10 da ya zana ba su da ɗiya, na'am. Mhm. Ƙwarai. Yana tare da 'yan uwan shi. Na'am.
Kuma da muka bi diddigi 'yan uwan shi sun ja mishi kunnai gurub gare su, sun ja mishi kunnai, sun so a ɗauki wannan magana tashi 'yan uwan shi su ta yi ambasad dan dai su tsaye da wannan magana.
Na'am, na'am. Don dai su tsaida wannan bayani.
Kuma abin da dama ya kamata kenan ga yadda labarin nashi ya zo, mutum da ya kamar wannan bawan Allah ya kamata a ce da irin wanga ta taso daga Nijar ma ne ya kamata su yi sauri su tsaye da abin.
Eh, gaskiya. Su yi su tsaida abun, gaskiya ne.
Tun bidiyo na farko su yi sauri su je wajen hukuma su tsaida wanga lamari, eh wanga mutumin mu ne, gashi gashi ga yanda halin shi yake.
Na'am. Na'am, na'am.
To ga yanda dai binciken ya nuna na wanga matasa, wanga bawan Allah akwai matsala tattare da shi.
Mhm.
Ka gane ko? Amma mu yanzu ba mu iya cewa tunda ba mu muka gani da idanunmu ba, mun nemi taimakon haɗin kai ne al'umma sun ba mu.
Na'am, na'am.
Yanzu shaida ɗaya ce za ta rage mana.
Gaskiya.
Na farko muna neman magana shi da kanshi.
Da kanshi.
Na biyu muna neman mutanen nan 10 da ya zana.
Mhm.
Dan shi a asalin shi yadda tarihin shi ya zo, mahaifan shi sun rasu.
Mm.
Nan da sama da shekara 10 ma za a cewa sama da tun ka a fara wannan matsala mahaifan shi sun rasu.
Sha an jima, eh, gaskiya. Na'am, na'am.
Ina ne yake? Yana hannun ɗan uwan mahaifin shi.
Ɗan uwan mahaifin shi.
Dan hannun ɗan uwan mahaifin shi yake.
Na'am.
A haka yadda labari ya zo mana. Amma yanzu me muke buƙata? Dan Allah dan Annabi, wanda suka saurare mu matasa, inda kuka ƙara ba mu haɗin kai, kuka ba mu wanga labari wanda mun gamsu da shi, muna neman mu da gamsar da al'umma masu kallon mu da sauran mu su gamsu da shi, dan mu abin da muke buƙata kenan haɗin kai a koda yaushe tsakanin mu matasa.
Mhm. Na'am. A ko da yaushe, tabbas.
Da matsala ta samu Kan gwamnati ya je ya ce bari ya duba, ya kamata mu da kanmu mu ta shafa mu je mu duba mu ga me gaskiya me ƙarya, in ya so sai mu wallafa ma hukuma.
Me gaskiya, eh. Gaskiya.
Gaskiya ne, dan wancan bidiyo da ya tafi gaskiya matasa sun ba da haɗin kai. To yanzu ma muna son matasa su ba da haɗin kai su neman mana ƴan uwan shi ko ƴan uwan shi, a yi mana ƙoƙarin da bidiyon ga za ya kai wa har ga ƴan uwan shi.
Ba da haɗin kai, eh.
Muna buƙatar bidiyoyi ga ƴan uwan shi, au su zo ambasad su yi tsaye da wannan bayani, ko in Nijar suke su je wajen hukuma a Nijar su tsaye da wannan bayani, su yi cikakken bayani akan wannan bawan Allah.
Ga 'yan uwan shi. Gaskiya.
Saboda a yanda bayani ya zo maganar shi kaman ba gaskiya ba ne, ba mu iya cewa ba gaskiya ba ne. Mu ba mu yi kwankwanto da kanmu ba, wanda suka taimaka mana matasa mun yadda da su, amma muna neman ƙarin bayanin haske daga 'yan uwan shi, yawwa, mu tabbatar da abin.
Domin a tabbatar da abun.
Na farko muna neman 'yan uwan shi cikin wannan mutum 10 da ya ce 'yan uwan uban shi wanda aka kashe, muna neman ɗiyansu su yi mana bidiyo su aika guruf guruf, ko su je wani waje wajen mahukunta au a nan Libya au a Nijar, su ba da bayanin tsakanin shi da wa'annan mutane menene ya haɗa su.
Gaskiya ne. Ɗiyansu, na'am. Au a Nijar. Na'am, na'am.
Asali ma mutanen nan 'yan uwa ne da shi da su, 'yan uwan shi ne kuma 'yan uwa na jini, kuma manyan mutane ba ƙanana ba.
'Yan uwan shi ne wanda yake cewa.
Kuma su wannan mutanen da ya nuna ga gidan da suke ga halin da suke, su dai ba bokaye ba ne.
Na'am. Ga halin da suke, ga abin da suke.
Ga yanda bayani ya zo, bincike ya zo, ba bokaye ba ne.
Ga yanda bayani ya zo mana, eh. Na'am.
Guda wannan malami ne, ita wannan mata ba ta aikata komi ko wani tsahi ko malamtaka, ita ba ta aikata komi.
Na'am, na'am.
Kuma abin mamaki 'yan uwan shi ne na jini, kai inda abin ya kawo mamaki.
Inda abin ya shi.
Kuma akwai mutane wanda suke tattare da shi a nan garin Tripoli, suna tare da shi, wanda su ke ƙara zuga shi a yanda binciken ya nuna nan cikin Libya ya aikata wannan abu. To ya kamata su ma su hito su yi bayani, ko bidiyon da in ya gan mu ko sun ji mu su tsaya tare da shi su yi bidiyo tsakani da Allah, 'yan garin su ne, kuma wanga ƙasa ce gabaki ɗaya.
Na'am. Su yi bayani, eh.
Don wanga babban haɗari ne, mugun magana ce, babban magana ce ta taso.
Ƙwarai ko. Babban haɗari ne, gaskiya ne. Saboda kuma yana rikitar da al'ummar ƙasa baki ɗaya.
Kadibo region kin ga da wuya ne a samu sati guda biyu ba a kashe mutane ba, kuma kai ka ce ka san masu taimaka mutanen ga, kuma alhalin ba gaskiya ba ne. Ga yadda binciken ga namu ne yanzu ya nuna da matasa suka taimaka mana don dai a kawo ƙarshen wanga abu.
To ka gani?
Binciken ga ya nuna maganganun shi ba gaskiya ba ne. To
To idan kuma yana so shi ya tabbatar da gaskiya ne, ma'ana ya kawo shaidu da sauransu. Idan yana so a taimaka.
mu muna abin da muke nema kenan, 'yan uwan shi an samu maganganun 'yan uwan shi daga sassa cikin Libya, daga sassa cikin Nijar.
'Yan uwan shi wasu daga ɓangaren. Eh.
Mun saurari bayanin dukkanin 'yan uwan shi, kamar sun nuna abin nan ba gaskiya ba ne.
Nijar, na'am, na'am.
A cikin shawarar da suke yi ana neman tattara 'yan uwa ne a je kamar nan Libya su ne suka yi gaggawa shawara a je ambassade a tsaye da wannan magana. Ka gane?
Na'am, na'am. Na fahimce ka.
To mutum ne wanda ya taso yadda suke ba da labarin kamar haka halin shi yake, da matsala ta haɗa ku da shi to haka zai mika wannan abu dandanan kaji ya watsa ka. Amma ya kamata ya lura su social media fa ba wai gidansu ba ne, ba wai unguwarsu bace, ba garinsu bace, duniya ce gabaki ɗaya.
Bawo, gaskiya ne. Gaskiya duniya ce baki ɗaya, musamman yanzu.
Kuma magana da yayi ba karaman magana bace, iya rai iya fama ne yayi ta yanda yake cewa ya ba da sadakar, ya sadakar da ran shi, ya ba da jinin shi da ya taimaki ƙasarsu a kan shi.
A kan shi, na'am.
Wagga magana tana iya kasance mishi haka. Kuma wanga magana ina son masu kallon da sauraron mu kar su ga wanga lamari bai zama gaskiya ba kuma wani ya bullo a yi wasa da shi. A'a, ku ba mu haɗin kai mu laluba ko yaya magana take makamancewa ga wadda ta kai ga ko da ta ga kan mu yi ƙasa a gwiwa mu je mu yi bincike kan hukuma ta sani, ya zamanto a ce mu harharin hulluna mun ƙare da wannan, da gwamnati ta zo cikakken shaida ce za mu ba ta, eh haka ne, haka ne, kawai a yi aikin da ya kamata.
Gaskiya. Muyi bincike mu ɗin matasa gaskiya mun ƙare da wannan. Haka ne, gaskiya.
Wanga bawan Allah yana da kyau ba wai shi ba, saboda irin wanga in ta yi hita wanga da za ta yi ba gaskiya ba ne, al'amuran shi ba magana ba ne, wani makamancin shi yana iya tahowa ko a gidanku ko a unguwarku, ƙaramin matsala ko babban matsala, to da babba da ƙarama duka ɗaya ne.
Gaskiya. Yana iya hitowa, gaskiya ne.
Abinda muke so matasa su mai da hankalinsu ga wanga maganar namu, kada wani abu ya taso makamancin wannan. Yan uwan matasa ku yi ƙasa a gwiwa ku ce dama wani ya taɓa hitawa a yi ga bayanai irin wannan ƙarya ne, bai kamata ba mu yi, kada mu yi ƙasa a gwiwa.
Eh, wannan na'am, bai kamata ba, gaskiya ne.
Ko yaya magana take yanzu tsaro ya koma hannunmu mu farar hula.
Kusan, eh, gaskiya ne.
Mun taimaka su wanga ikuna taimakawa ce za su yi, amma tsaro mu ga hannun mu yake, mu ne ake kashewa, mu ne ake ɓaddawa. Wannan ikuna da ake kashewa cikin soyayyen mu ne, kannan mu ne, amma mu talakawa ta shafan mu, mu take shafa.
Gaskiya, gaskiya ne.
Deja kamar ko da irin wanga ta zo ta wanga bawan Maganan shi ba gaskiya ba ne. To da Allah matasa, ko da kun ga ire-iren wanga, kada ku yi banza da abin. Kamar yadda mu muka yi, kamar yadda wagga channel ta tsaya ta yi ƙoƙari ta bayyana abin ga, kuma matasa suka ba ta haɗin kai, aka yi lalibi wanga tarihin mutumin ga tun daga Libya har cikin Nijar, har cikin gidansu da manyan gidansu, da wanda ke Niyamaikin, da wanda ke Filinge, da wanda ke can ƙauye, muka samu haɗin kai ga al'umma.
A tsaya a bincika, na'am. A cikin Nijar.
To kada mu yi ƙasa a gwiwa, duk mutum ya taso da irin wanga, mu yi sauri kai tsaye mu shiga mota, mu san bayanin da za mu yi dan mu taimaki kanmu da kanmu.
Cikakken bayani, na'am, na'am.
Saboda wanga mutum bayanan shi sun ratsa duniya, bayanan shi sun tsorata mutane, bayanan shi sun tada ma mutane hankali, ana ma gwamnati tur da Allah wadarai, ka gane ko?
Sosai. Gaskiya ne. Hankali a Nijar a matasa.
To wanga bayani abin da nake so in ce mutane a bayanin shi, yanda muka ba da bincike, a matasa suka taimaka mana muka bincika baki ɗaya na ƙasa, wanga bayanin shi ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Ainihi ma mutanen ga 'yan uwan shi ne, kuma sun samu matsala ne tattare da mutanen ga tun kan haka ta faru. Kuma in wani abu ya gama ko da haka cikin family, yana maka ire-iren wanga abin, yana bi cikin unguwa da jama'a yana faɗi don ya bata maka suna.
Yana maka ire-iren wannan abun. Na'am.
To shi ne irin wanga yayo. Amma mutanen da ke tattare da shi, akwai wasu abokan shi wanda suka ke ƙara tura shi yana aikata wanga aikin a nan Libya.
Suke ƙara tunzura shi, na'am.
Kuma akwai 'yan uwan shi hada uwa ɗaya uba ɗaya suke a cikin nan garin, kuma suna kallon shi, amma suna cikin shawara ne a yanzu da muka same su, suna cikin shawara ne su zo ambassad, wani mataki ya kamata su ɗauka na su je ambassad su tsaida wannan haraka, ko suna nan ne suna cikin shawara hada manya da uwaye a can gida, ka gane ko?
Su ga wani mataki. Ah, na'am, na'am, na'am. Su tsaida wannan haraka.
Dan dama in ta taso, yadda suka nuna mana ya shaye makamancin wanga, sai an taru uwaye da manya da yara a tattauna, sai a watse a rabu da shi, ko ba gane ba.
Na'am.
To wanga ma sun ɗauko wannan shirin na su zamana su tattauna a nan Libya ma suna zaman tattaunawa kenan, ka gane ko?
Su zamna, na'am.
Yadda za su zuwa ambassad, yadda ya ce ya je ambassad, su ma za su zuwa ambassad su ba da cikakken bayanin shi. In suka ba da cikakken bayanin shi, wannan takarda a aika ta Nijar a jiya da cika bincike yadda ya kamata har wajen mahaifan shi. Don waga magana ba karaman magana ba ce, babban magana ce a wanga lokacin da muke yanzu.
Ba ƙarama ba ce, tabbas, tabbas.
Saboda wannan 'yan ta'adda, duk wanda ya ce ya san mai taimaka masa, alhali ƙarya yake fa, ya kawo babban ɓanna, ya kawo kuskure, ya kawo ruɗani cikin jama'a.
Ya kawo gaskiya babbar, ya kawo hitina da sauransu.
To waga irin ta ce aka yi.
Tabbas.
Amma mu yanzu ba za mu iya yanke muku kai tsaye ba yanzu ga ƙarshen shi, saboda lokaci ba zai ishe mu ba, labari ne mai dogon tsawo.
Mai dogon zango, na'am.
Amma mu yanzu alfa abin da muke so cikin mutanen shi wanda suka san sun yi magana akan su je ambassad su tsaida wannan magana har aka ta Nijar a tsaida, to muna roƙon ku dan Allah dan Annabi ku je ambassad ku tsaida wannan magana, ku faɗi ko wane ne shi, menene halin shi, menene sana'an shi.
Don annabi, na'am.
Kaga yanzu da aka yi bincike Nijar suka nuna mana cewa ya kai kusan shekara 5 Libya.
Na'am.
Aka yi bincike na Libya aka ce mana yana cikin shekara ta 5. Kenan magana ta Nijar da ta nan Libya duka suna daidai, suna kunnen doki.
Da ta Libya suna daidai gaskiya, na'am.
Kenan ya kai shekara 5.
Ya kai shekara 5.
Kuma a yanda bayanin bidiyo ya zo tun daga na farko har zuwa na shidda, shekara guda. Kuma yanzu wanga fada za mu iya cewa ya kai shekara 7 ko 8.
Shekara guda, na'am.
Cewa za a cewa yankin Tillabéri bari a cewa ya kai shekara 10 ko menene za mu iya cewa.
Gaskiya ya kai. Yankin Tilaberi ba za a kai, sai dai a ce bakwai kenan, na'am.
To kenan kuma a cikin bidiyon da ke tahowa na 1, na 2, na 3, na 4, na 5, na 6, dukansu kalamansu suna da tangarɗa da juna, ba daidai suke ba maganganun nasu.
Na'am, na fahimta.
Ga kamar wanda muka ɗauka cikin bidiyo na shi na 4 ne muka yi ma aiki ko muka zamna muka bayyana shi, to har na 6 yanda mun kalli 1, na 2, na 3, na 4, to sai da yanzu ya kawo na 6, yanzu muna saman na 6 ne.
Eh, na farko muka aiki. Na'am. Har na shidda, eh.
Kuma ina saurare duk wanda ya ga 1, na 1, na 2, na 3, na 4, har na 5, na 6, ya koma ya saurare su da kyau bayanan shi.
Ya saurare shi da kyau, na'am.
Amma matasa kada ku yi ƙasa a gwiwa ku ga kamar wai wanga mutum ƙarya yake, wani ya taso irin shi ku yi fitar da Allah wa da shi.
Na'am.
Saboda mun nuna jajircewa ne namu matasa 'yan ƙasa, muka wanga abu bincike ne aka yi.
Bincike ne haka ya sa aka gano ku, na'am.
Matasa da yawa sun ɓata lokacinsu, sun ɓata kuɗaɗensu, wani jiha zuwa jiha, wani gari zuwa gari, sun je wannan gari. Wasu sun shiga cikin garin Tripoli har gidan da yake kwana sun yi bincike bakin gwargwado a kan shi da 'yan uwan shi.
Na'am. A kan shi da 'yan uwan shi, na'am.
Kuma an tattaro mana bayanai na 'yan uwan shi wanda suke yi, wanda suke so su sasanta al'amarin ya su da su dangi a taho su ambasad dan a kashe wannan wuta, in ya so a tura takarda Nijar a ida neman manyan mutane na shiga a tsantsai da lamari.
Na'am.
To yanzu mu abin da muke roƙo, in kun ji mu kun gan mu, kuma wanda ke sauraron mu, ku taimaka mana ku yi mana sharing ga group group, yan uwa da abokan arziki, dan dai wanga bidiyo namu ya isa inda ake so, Allah ya sa a yi aiki da shi.
Da sai da A gaskiya babba ce gaskiya.
Saboda wagga babban matsala ce. Muna so cikin mutanen nan 10 in shi yayo bidiyo ya zana mana sunansu da Allah suna raye ko ku dukan an kashe su.
Na'am.
Ko shi da kanshi ko ƴan uwan shi, kuma muna so dan Allah dan Annabi in ya tashi bidiyon ku ƴan uwan shi da ke kusa da shi ko abokan ku, muna son mutum ɗaya zuwa biyu zuwa uku yanda kuka muna yi su jera nan su yi bayani.
Su yi bayani, na'am.
Kuskure ne, ya riga ya kuskure bisa me za mu cewa rashin lafiya ko wani abu makamancin wannan. A yanda bayanin shi ya zo nan Libya da manyan mutane, tunda duka han bayanan manyan mutane mun saurara da hotunan su, wanda har mutumin da aka yi mashirin hoton macen ne ya zamanto ka san ita mace ce ba a wasa da hoton mace kuma ga ta tsohuwa.
A wanda bayani ya zo, na'am, na'am. Eh, gaskiya mace ce ba a wasa, na'am, na'am, na'am. Ga ta kama girma.
Shi sa wannan hoto muka tsayar da shi muka ce a dakata da shi. Ko a nan kin da muke bayani ba za mu samu hoton wannan mutane ba, sai dai ko zuwa ya Allah bidiyo na gaba, don ya zama dole akwai sauran bincike.
Na'am.
Bincike ya ƙare, sauran da muka ce muku sauran na 'yan uwan shi ne muke so.
Da ƴan uwan shi, na'am.
Wanga aiki da suka ce za su yi kada su fasa. Kuma da kun ga mutumin ku ko gobe kun san dan uwan ku yana da matsala ga halin da yake ciki ko yana da wani abu na taɓin hankali, to yana da kyau ku yi sauri da kun ga yana yin zai yi ɓanna makamanci wannan, ku yi sauri ku je ku yi declare ga hukuma, ku tsaida da abin.
Na'am, ko wani iska. Na'am.
Ko da ya yi deja an san da shi, an san da ga matsalolin shi.
Deja an san da shi, na'am.
Kamar yanzu a ce mutum yana da ciwon hauka, amma haukan nashi ba mai dauɗa ba ne, ba mai wani abubuwa ba ne, amma jehi jehi yana iya yi ɓanna.
Ciwon hauka ko kuma yana da wasu iskoki da sauransu. Na'am. Yana zo mai, eh.
To wannan ana masa takardu a ajiye gida, saboda ko da ɓannan ta afku haka gwamnati ta duba wannan takardu kuma a zo a ƙara duba shi, a ɗauke shi zuwa likita a ƙara duba shi, eh iska ne gare ko ciwo ne gare cikin ƙwaƙwalwa.
Gaskiya. Na'am. Na'am.
Yana da kyau ku ƴan uwan shi tun da wuri, tun bidiyo na farko ya kamata ku tsaida da wannan magana, tun da yanda na ji bayanin nasu abin ya musu zahi, ya musu ciwo.
Ya musu zafi, ba su ji daɗi ba.
Me amma wasu me suke faɗi cikin bayanan, ai haka yake dama, haka ya taso, ka gane? Da haka ya taso da wanga ƙananun maganganu tsakanin shi da ƴan uwan shi.
Na'am, na'am.
Dan bayani ne mai tsawo, ba mu iya cewa mu kare shi yanzu lokaci guda, ga yanzu ma lokaci na hararen mu.
Mai tsawo, na'am. A'a, lokaci guda gaskiya ne. Na'am, na'am.
Amma mu abin da muke buƙata dan Allah dan Annabi matasa, irin wanga bayani in ya taso kada ku ga wanga ba gaskiya ba ne.
Na'am.
No, ku ce a ga wannan ya taso kai ku take da shi, no, ku bincika mana. Nan mun yi ƙoƙari da mu da matasan da ke nan Libya da mu da matasan da ke Nijar ne, an yi bincike har cikin gidansu aka shiga, mutane kala kala matasa.
Na'am.
Zan iya ce muku hada wasu masu kaman ƙungiyoyi ma zan ce muku sun mana bincike, sun mana aiki, kamar yadda muke ba da wancan bidiyo na ɗaya na farko akan shi matasa da ƙungiya mai zaman kanta ya kamata da abu ya taso mu shiga kan hukuma ta je, mu ya kamata mu je mu gani mu yi shaida, an yi so mu ƙara ma hukuma ƙarshen aikin ta.
Na'am, na'am, masha Allah.
To haka aka yi, matasa sun ba mu haɗin kai walillahi alhamdu da nan Libya da can Nijar.
Na'am, na'am.
Wanga bayanin nashi ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Amma abin da muke roƙo dan Allah dan Annabi ƴan uwan shi na Nijar ko na Libya, in shi da kanshi muna son ya hito ya yi bayani, ku da ke tare da shi ƴan uwan shi yana yawan ga bidiyon gaban ku, ku hito a yi bayanin tattare da ku, ko wani ya hito ya yi shi, ko ku je ambasada dan Allah dan Annabi ku tsaye da wanga bawan Allah daga wanga banna da wanga rudani.
Tare da ku, na'am. Na'am, na'am.
Akan ta ana zagin gwamnati, ana zagin ma'aikatan gwamnati, ana gayan maganganu wanda ba su kamata ba. Yanzu dai mun ɗauko hira kuma ga lokaci ya tsaya, amma muna roƙon ku da Allah da Annabi duk wanda ya taso da irin ɓanna haka ku yi ƙoƙarin tsaida ta wannan ɓanna ƴan uwan shi.
Ga lokacin ya. Na'am, na'am.
Kuma mu matasa kada mu yi ƙasa a gwiwa mu ce dama wani ya taɓa yin ɗumi irin wanga ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, mahaukaci ne ko wani abu kamar haka. A'a, mu bi diddigi mu gane gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, saboda yanzu abin ya wuce duka inda muke tunani.
Mun gane gaskiyar lamarin, na'am.
Da haka haka har za mu samu ina ne gaskiyar lamarin take. Da haka haka ne za mu gano gaskiyar lamarin insha Allah yau da gobe.
Da haka, eh, tabbas haka ne.
To kenan kada mu yi ƙasa a gwiwa, shawara da zan ba matasa kenan, duka an abu ya taso na ƙasar mu, mu yi ƙasa da gwiwa, mu haɗa ƙarhi da ƙarhi, mu yi bincike kan gwamnati ta ce hayya mu da ja aiki ya ƙare, da mun zo abin da za mu ba gwamnati gaskiyar magana, gaskiyar labari, in ya so ita sai ta cika aikin ta gare shi.
To, to masha Allah. Mu haɗa kai deja aiki ya ƙare, na'am. Gaskiyar lamari kawai. Masha Allah. To masha Allah Malam Rabi'u, haƙiƙa ka yi bayani kuma ka yi bayani mai gamsarwa. Muna fatan ya kai ga kunnuwan matasanmu su ji.
Amin insha Allah.
To ga shi dai mun ɗauko bayani kuma saboda ƙarancin lokaci zan iya cewa za mu kawo ƙarshen shirin namu. To masu kallon da sauraron mu a duka duka nan muke son mu kawo ƙarshen shirin namu. Ku biyo mu wani mako idan Allah ya kai mu, ku huta lafiya.